Ce hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa fi wali fiha ma'arib ukhra. Yake faɗa masa cewa ga shi, ga shi, ga abin da nake yi da shi, ga abin da nake yi da shi. To kaga Allah ya faɗa mana irin ganawan da suka yi da Annabi Musa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai Shehu ya ce mana wa kataba munajatal habibi wa abhama bi qawlihi. Yace sai Allah ya ɓoye ganawansa da manzon Allah, wa abhama, kuma yayi abin da malamai na balaga suke ce ma al-ibham, wato ɓoyewa, ya ɓoye abin da suka gana. Sai yake cewa fa auha ila abdihi ma auha. Yayi wato sai Allah subhanahu wa ta'ala yayi wahayin abin da yayi wahayi ya zuwa gare shi. Wato Allah bai faɗa mana wani irin tattaunawa ne aka yi ba. Wannan tattaunawa ne wanda yake tsakanin masoyi da masoyi, wanda yake ba kowa ya cancanta ya ji ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa mana cewa Allah ya ga bani ilimin mutanen farko da ilimin mutanen ƙarshe, ya mun baiwa, ya bani, ya bani, ya bani. Akwai abin da ya riƙe alƙawari akan cewa kar in faɗa ma kowa, wannan tsakanina da shi ne. Akwai abin da ya umarce ni in faɗa ma wasu keɓantattu daga cikin bayinsa. Akwai kuma abin da ya umarce ni gabaki ɗaya in faɗa wa mutane gabaki ɗaya. To yana daga cikin wato abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓoye su, wanda yake ya sanar da wasu keɓantattu ne daga cikin bayansa, kamar abin da ya shafi ilimin ma'arifa. Shi yasa idan ka tafi cikin hadisi zaka ji Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu yana faɗi cewa a hafiztu min rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama bi aini min ilmi. Yace na haddace jaka biyu na ilimi a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Yace amma ahaduhuma, amma kaga ɗaya daga ilimin nan guda biyu, ya ce faqad basastuhu lakum, na yaɗa shi, na wawwatsa ma mutane, kowa ya ji ya sani. Yace wa ammal ahara, ya ce amma kun ga ɗayan, ya ce law qultu bihi, ya ce da zan faɗe shi, laqata'tum minni hadha al, ya ce da wallahi da sai kun yanka wannan maƙogwaron nawa, saboda tsaban ganin girman ilimin za ku ce wannan ba daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito ba. Shi yasa al-Imam Ali karramallahu wajhahu shi ma zaka ji yana faɗa mana cewa ya rubba jauhali ilmin law abu hubi sana walasta halla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yatunahu hasana. Yake cewa kai ya mamakin girman wani irin jauharin ilimi wanda yake lau abuhu bihi, da zan faɗa wa mutane wannan ilimin, ya ce laƙila li, da an ce mini anta min manya abudul wasana, kai ma ka fara bautan gunki ne. Sai yake cewa walasta halla rijalun muslimuna dami, kuma wallahi da waɗansu mazaje musulmai su ne za su ce jini na ya halasta, yarawna aqbaha ma yatunahu hasana, ya ce suna ganin mafi munin abin da suka aikata a matsayin abu ne mai kyau. Saboda haka wannan duka yana daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanar da manzon Allah, kuma ya riƙe alƙawari a kansa cewa ya faɗa ma wasu ne daga cikin al'ummarsa, a keɓance su da shi. Na'am, sai Maulan Shehu radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa mana cewa qala al-Fakhr ar-Razi, yin ar-Razi wanda ake ce mishi Haqibur Rai, inda tafsiri qaulihi ta'ala, a wajen in lokacin da yake fassara faɗin Allah subhanahu wa ta'ala tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'din, cewa waɗancanan ka manzanni duka da muka ambata, da su Annabi Musa da su annabin Allah Yahaya da Isa da sauran, wato tsakanin dai su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawa duka da ya faɗi a farkon suratul Baqara, yake cewa faddalna ba'dahum ala ba'din, mun fifita shashin su akan shashi, wato wani annabin ya fi wani annabin. Ya ce kuma warafa ba'dahum darajat, sannan kuma har wa yau dai Allah subhanahu wa ta'ala ya wato ɗaukaka shashin su ta wajen martabobi da darajoji. To ya ce yake cewa to ya ce al'umman manzon Allah gabaki ɗaya an yi ijma'i na malamai, babu saɓani, ala anna ba'dal anbiya'i, cewa shashin annabawa afdalu min ba'd, sun fi shashi, wato wani ya fi wani. Wato ma'ana kamar yadda Allah ya faɗa mana ga yanan faddalna ba'dahum ala ba'din, to malamai duka gabaki ɗaya sun yi ijma'i akan cewa eh lallai akwai annabin da ya fi wani annabi. To sannan har wa yau kuma suka yi ijma'i ala anna Muhammadan, bisa cewa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam afdalu min al-kulli, ya fi kowa da kowa da kowa da kowa a cikin wato annabawan Allah da manzanni gabaki ɗaya. Wato Allah subhanahu wa ta'ala ya yi halittu, ya yi sama, ya yi ƙasai, ya yi sama, ya yi ƙasa, bayan ya yi sama ya yi ƙasa, ya yi kuma halittu ga sunan da dabbobi, amma gabaki ɗaya a cikin halittun wanda Allah ya fi so ya fifita su, bayan ya fifita.